Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwan ka na farko, muna roƙon ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin ka dinga samun sabbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Yau darasin da zamu yi darasi na kan yadda za ku koyi editing ko kuma ku haɗa logo na photography ga masu kamar ɗaukan hoto da kuma waɗanda in sun yi hoto suke so sa banner, ko kuma dai kowa ma zai yi amfani da wannan hanya domin ya haɗa nasa. Bari mu nuna muku irin wanda za ku irin wannan logon. Gashi nan, wannan na photography, Hikima TV photography, za ku iya haɗa irin wannan logon. To kafin mu kai ga fara darasin, muna roƙon da ku shiga YouTube ku yi searching na channel mai suna Mustapha Tech. Da zarar ku rubuta Mustapha Tech a wajen searching a cikin YouTube, za ku ga ta fito kamar haka. Bayan ta fito, sai ku danna subscribe. Da kun danna subscribe, sai kuma ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan sai ku danna all ɗin nan. Shikenan, da kun yi haka, kai tsaye za a dinga sanar da ku da zarar Mustapha Tech ya ɗora sabon bidiyo. Mustapha Tech channel ce da ta ɗauki nauyin kawo muku bidiyo a cikin wannan channel na Hikima TV. Mun gode. Yanzu bari mu je mu fara darasin mu. Application da mu yi amfani da shi PicsArt ne, da shi za mu yi wannan editing ɗin. Bari mu fara kai datan namu. PicsArt, wannan shine application na PicsArt wanda mun riga da mun kawo muku bayani akan sa, saboda haka za mun sha koya muku yadda za ku yi abubuwa da shi. Da haka yanzu za ku danna shi kamar haka. Idan kun danna, sai mu ɗan jira shi kaɗan ya buɗe. Yawwa, to bayan ya buɗe kamar haka, sai mu danna wannan wurin plus ɗin nan ƙasa kenan. Da zarar mun danna, za ta kawo mana dukkanin hotunan da suke kan wayar mu a nan. To sai mu shiga all photos ɗin nan. Misali, mu dubo hoton da muke za mu iya shiga nan kuma haka, sannan mu sake duba folder da hoton namu yake, saboda hoton yana wata folder ne daban, dole sai na je na nemo shi. Wato background za mu nemo, background. Wannan ita ce background ɗin tamu. Za ku iya yi da kowace kalar background ma kuke so. To mu wannan da ita za mu yi. Mun ɗauko wannan background, sai mu danna wannan tools ɗin. Da mun danna, sai mu shiga nan crop. Da mun shiga crop, to sai mu zaɓi wannan domin mu ɗan rage shi kamar haka, sai kuma mu danna wannan good ɗin. To shikenan, yanzu sai mu shiga wajen text nan kenan, wajen rubutu za mu shiga. Da mun shiga, sai mu rubuta abin da muke so ya kasance, misali sunan logon namu. Ni zan yi misali ne da Hikima TV. Yawwa, to na yi haka. Bayan na yi haka, sai in danna good kamar haka. To yanzu a nan gurbin ga inda aka rubuta font. To zan taɓa nan wurin domin in zaɓi wani font ɗin nawa, my font kenan. Akwai darasin yadda ake ɗora font akan waya, akan ita wannan PicsArt ɗin. To sai ku duba shi ku gani. Misali wannan font ɗin nake so, wannan bai yi ba, zan iya sake zaɓen wani. Akwai font ɗin da ya kamata ka yi amfani da shi. Za dai ka zaɓa, suna nan kala-kala. Idan ka iya ɗora su, za ka iya ɗora su su fito su yi kyau. Shi font kamar yadda kuka sani ne tsari na rubutu. Amma ba shi ba ne. To bari mu bar shi kamar wannan ɗin misali. Mun rubuta haka. To sai mu sake komawa wajen rubutu nan, text kenan. Idan mun koma, sai mu rubuta photography a nan. Misali kamar haka, photography. Sai mu danna good ɗin nan. Shi ma sai mu shiga wajen font nan kenan. Sai mu zaɓi discover font, asalin font ɗin da yake kan ita wannan abar kenan, ita application ɗin. Yawwa, to kamar wannan misali, shi wannan za mu ɗan iya zooming ɗinsa. Shi ma wannan sai mu ɗan daidaita shi dai kamar haka, yanda dai muke so. To kamar haka. Sai mu ɗan ja shi dai kamar haka kenan. To sai mu taɓa daga nan ga inda aka rubuta add photo, sai mu ɗauko shi. Sai mu shiga wajen, sai mu sake zuwa mu ɗauko Hoton ita kyamarar kenan. Za mu ajiye muku link na hoton su. Akwai link na hoton kyamara da hoton style na rubutu duk a cikin description kenan. Sai mu shiga, ku shiga sai ku ɗauko da shi. To mun ɗauko hoton, sai mu taho daidai kamar nan haka. Ka ɗan yi zooming ɗinsa. Misali za mu ɗan matso da shi baya. To kuma ko kamar haka kuka bar shi ma, gashi nan. To gashi nan, ko kamar yanzu kun ga kun yi setting na wannan ɗinku na ita wannan photography ɗin naku, logo na photography, kun kamar haka. To ko iya yanzu haka kun haɗa, amma za ku iya saka masa kala. Don haka yanzu sai mu danna wannan good ɗin. Bayan mun danna good, sai mu sake, sai mu taho nan, mu taho duba da ƙasa akwai inda aka rubuta draw, sai mu shiga wajen, sai mu shiga nan draw ɗin. Bayan mun shiga draw nan ya buɗe, to sai mu zo sai mu shiga nan wurin. Yawwa, za mu shiga wannan ne, wannan kenan. Sai mu zaɓi shape, mu zaɓi wannan kamar wannan. To sai mu yi fill ɗinsa haka ya zama, sai mu danna kamar haka nan. Bayan mun danna kamar haka, to sai mu taɓa nan wurin. Idan mun taɓa nan, sai mu zaɓi kalar da muke so wancan kalar abin ya koma. Misali mun zaɓi wannan, sai mu je mu danna good ɗin nan. To sai mu zo mu zo setting kan abin, sai mu yi haka. Two haka, sai mu rufe shi misali. Bayan mun rufe shi, to sai mu taɓa wannan wuraren, sai mu taɓa shi kamar haka, sai kuma sai mu taɓa nan wurin, sai mu shiga overlay ɗin nan, shikenan, sai mu yi haka. Gashi in kun lura yanzu style ɗin nasa ya ɗan canja, saboda haka za mu iya ƙara jan sama ya yi faɗi. Kun ga ya ƙara kalar tasa ta ɗan sake ƙaruwa, ta yi kyau. Sai ka shata shi daidai inda kake so ya kasance. To bayan ka tabbatar ka yi haka, sai ka danna wannan good ɗin. To da ka danna good, to za ta dawo da kai nan, sai kuma ka sake janyowa nan, sai ka shiga wannan na farko tools ɗin, sai ka shiga cropping, sai kuma ka yi cropping ɗinsa ka bar shi daidai inda kalar ta fito. In ma kana son ya faɗi, to lokacin da aka sa wannan kalar za ka ja shi ne yanda kake so. Gashi nan kamar haka ma misali yayi, sai kuma ka danna wannan. To da ka yi haka kenan, kun ga ko yanzu haka ka haɗa logon ka na photography kuma ya yi kyau daidai gwargwado. To sai ka danna wannan kibiyar. Da ka danna wannan kibiyar, daga nan ga save, sai ka danna save, sai kuma ka yi saving again, sai done, gashi sai ka yi done. To yanzu haka shikenan ka kammala logo na photography. Da haka ko da ka shigo, idan ka shigo za ka duba shi, idan ka duba shi ma dai za ka gan shi. Misali ka shiga nan haka, a jayo, ya yi nisa, bari mu fita mu dawo. Misali ka shiga nan wurin, ya yi nisa dai, bari mu duba ita ta gallery. Yawwa, a folder PicsArt. Kun gan shi, gashi nan kun haɗa logon ku na photography cikin sauƙi. Ƙarshen wannan darasi kenan, da fatan kun ji daɗin wannan darasin. Na gode.